Masu kallo da sauraro, barkanmu da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A daidai wannan lokaci da muke ciki, ɗaya daga cikin batutuwa da suke ci gaba da ɗaukar hankali shine batu na siyasar Ubangida. Menene mafita, menene kuma makoma? Haka zalika, me yasa ake samun bijirewa daga wasu daga cikin 'yan siyasa da ake kallon iyayen gidansu sun musu riga sun musu wando a fanni na siyasa? Akan wannan batu ne za mu tattauna, kuma a tare da ni akwai Al'amin Ciroma wanda za mu duba wannan batu. Menene yake kawo yanda wasu 'yan siyasa suke bijirewa iyayen gidansu, wasu kuma ke zama su ce lalle suna tare da iyayen gidansu komin daɗi komin wuya? Wannan na ɗaya daga cikin abubuwa da suke ɗaukar hankali a Najeriya kusan a wannan mako kun shekarar da muka ta gabata, da kuma batutuwa daban-daban da yake ɗaukan hankali. Al'amin Ciroma, shine batu na siyasar Ubangida. Duk da dai ba sabuwar abu bace, a tarihi an daɗe ana siyasar Ubangida, kuma wasu na kallon cewa har duniya ta naɗe ba za a daina siyasar Ubangida ba. Amma dai kusan abubuwan da suke faruwa a 'yan shekarun nan, abubuwan sun sauya salo daga yadda ake kallo. Amma ban san kai ya kake kallon siyasar Ubangidan ba da kuma yanda har aka kawo wannan lokaci ake ciki ba.
To, masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda ka gabatar, alal haƙiƙa siyasar Ubangida, idan muka duba tun daga dawowar jamhuriya ta huɗu, wato shekarar 1999 zuwa yanzu, siyasar Ubangida ta taka muhimmiyar rawa a fagen demokradiyyar Najeriya, wanda kuma hakan sai da ta haifar da tarnaƙi, ta kuma kawo rudani, ta gurgunta jam'iyyu ma.
Ta haifar da ci gaba kake nufi ko kuma ta haifar da koma baya?
Ta haifar da koma baya, saboda kamar yadda na faɗa, yawancin jam'iyyu sun durƙushe sanadiyar siyasar Ubangida. Sannan har ila yau batun siyasar Ubangida ya ƙara karya ƙwarin demokradiyya a Najeriya, saboda su masu zaɓe talakawa sun ma cire tsammanin cewa za ma a iya shirya zaɓe mai inganci, saboda a duk lokacin da wani zai zo a nuna masa gata, to abin da ke gabansa shine ya ci zaɓe, shi dai kawai ya zama yaron gida kenan. Shi kuma ubangida so yake wannan yaron ya kai matsayin da yake so, saboda ya amfani da wannan damar shi kuma ya cimma muradansa na ƙashin kai.
na siyasa
To ina ga demokradiyya, kaga ta durƙushe. Ina ga ita jam'iyya ma ya kamata a ce an buga ne, an dudduba, an bincika, an samo jajirtattun 'yan takara, duka kaga an karya, jam'iyya ta yi mai ta kwanta. Ina ga kuma tunanin masu tasowa cikin jam'iyya ɗin, ka gane? To lamarin gabaki ɗaya na siyasar sai kwanta. Alal misali, mu duba wasu jihohi a arewa da su kuma sassan Najeriya. A shekarar 1999, lokacin da tsohon gwamna Attahiru Bafarawa ya zama gwamnan jihar Sokoto, ai a lokacin ya ɗauko amininsa, ko in ce yaransa, Aliyu Magatakarda Wamakko. A lokacin ai Wamakko yana ma'aikacin gwamnati, ma'aikaci ne na gwamnatin jiha, yana matsayin permanent secretary. Ya ce mishi a taho, ya rabo shi da wancan, ya zo ya masa mataimaki. A farko abin ai ya ɗan yi daɗi. To amma da aka zo shekarar 2003, me ya faru? Suka raba gari. To tun lokacin har kawo yau
duk ba a wanyewa lafiya.
Ba a wanye lafiya ba. An ga irin tsallen baɗakin da aka yi tsakanin Attahiru Bafarawa da Wamakko.
So kamar misali yanzu irin wannan abin da yake faruwa na a samu irin wannan matsalolin, kamar hakan yana nufin kenan dama can su waɗanda ake da su a kawo su, yaran da ake da a kawo su, dama can da wani abu a ransu kenan.
Wato ba ma sai an yi tunanin wani na da wani abu a ransa ba. Ai kai Muhammad, abun shine ka kayo min gata, ni tunanina shine in kai wannan matsayin. Watakila inda ka ƙyale ni, wataƙila ma a cikin jam'iyyar ba za a rasa wanda ya fi ni ma Cancanta ba.
cancanta ba.
Amma sai aka yi mun irin wannan abin nan tattali aka kai ni. Hakan ta faru a jihar Zamfara. Mun ga abin da ya faru tsakanin Ahmed Sani Yarima da Mamuda Shinkafi. Amma shi da aka yi masa aka ce maso ɗa ya so uwa. To shi yana hayewa me yayi? Fita daga jam'iyyar ma yayi hatta.
Don haka babu control ke.
To don haka tenuwa ɗaya yayi, zango ɗaya yayi, bai sake maimaitawa ba. Hakan ta faru a ko'ina. Dubi ko a baya-bayan nan a jihar Kaduna. Gatan da tsohon gwamna Nasiru Ahmad El Rufa'i ya yi wa yaransa Malam Uba Sani, kowa ya ga abin da ya faru. To amma da Uba Sani ya zama, ya ta kaya? To kafin Uba Sanin, alal misali, abin da ya sa na kawo maka hujjar cewa irin wannan abin yana karya demokradiyya. Kafin Uba Sanin, me ya faru a cikin jam'iyyar APC a jihar Kaduna? Watakila za a samu jajirtattun waɗanda ma kila da an bari an baje a faifai kowa ya zo ya buga, idan Uba Sani ya fi su abin nan cancanta, A basu.
a basu.
In kuma shi ɗin ne, to da haka ɗin ya taho, to da ba wannan zancen ake yi ba. Ka duba jihar Kano, ta faru tsakanin Malam Musa Rabiu Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje a farko. Ya ta kaya? Har ma ana ganin kamar
ba sa ga maciji da juna.
Farko ana ganin ba a taɓa samun mutane masu jituwa irinsu ba su biyu a siyasance.
Amma a ƙarshe.
Amma a ƙarshe ya ta kaya? Kowa koma yana neman wani. A yanzu nan ma, yanzu da abin da maganar da ake ciki, kalli abin da ya faru tsakanin Abba Gida Gida da mai gidan nasa.
So kamar yanzu misali matsalar nan da ka lissafa ga baki ɗayansu, musamman ma recently na Abba Gida Gidan nan, kamar ka iya cewa idan irin wannan ya faru, mutum ya maka gata, ya ɗauki nauyin harkar ka ta siyasa, ba kama kai a baka takara ba, a baka takara, a zaunar da kai, a baka, a yi funding kuɗin da za a yi maka campaign, a maka yaƙin neman zaɓe, a haɗa ka da magoya baya, a zo a zaɓe ka, daga baya kuma ka ce ka fita daga wannan jam'iyya ba tare da izinin wataƙila wanda ma kake tare da shi wanda ya maka wannan gata ba. Wasu na kallon wannan, suna masa kallo a matsayin butulci na siyasa, wasu kuma na kallon cewa yanci ne na siyasa ya samu, wataƙila wata dama ce baya samu a wannan lokaci saboda kallon shi uban gidan nashi. Amma ban sani ba kai to na fuskar ke kallon shi ba.
To farko dai tukuna ba cewa aka yi ba su cancanta ba. 'Ya'yan gidan da ake ɗorawa ba wai ba su cancanci su hau kujerar ba ne. A'a, process ɗin da ake bi ne kai Muhammad. Process ɗin ne. Watakil abin da ya sa, wato dole mu kalli lamarin fa logically, mu kalle shi cikin basira. A zahirance ba za a ce Abba Kabir Yusuf bai cancanci ya zama gwamnan jihar Kano ba. Ka gane wannan. Amma watakil sanda aka ɗauko shi, aka haska shi, mai gidan ya haska shi sama, ya ɗora shi, watakil akwai waɗanda suke a baya da an bari a demokradiyyance aka buga, aka buga, sai da aka samo gwarzo a cikinsu, sai mai gidan ya cicciɓa, to da watakila ba yanzu ba irin wannan zancen ake ba. Domin ni a nawa ra'ayin, abin da ya sa irin wannan ba zai kai ko ina su ɓaɓe ba, kamar yadda kake tambaya yanzu, sai ka ga dama ni na baka saƙo, tafi kai mun kaza, idan ka je ni ma ga abin da za ka yi mun. Bincike daga majiya masu amfani, majiya masu tushe sun nuna a asali ma me ya faru tsakaninsu. Jim kaɗan bayan kafa gwamnatin, gaba ɗaya ma shi mai gidan Rabiu Musa Kwankwaso ya rubuta sunayen kwamishinoni har da portfolio, amma gwamna guda huɗu aka bashi ya kawo. To ba ma wannan ne ma abun ma da zai kamata a yi nazari ba. Me ya kawo problem tsakanin su har aka zo aka ce Abba tsaya da kafarka? Wasu irin kumbiya-kumbiya aka yi. Shi oga na gefe, amma yaransa ke controlling. Shi zai ce musu kaza, zai iya kiransa ma ya ce wani ba ni kaza yau, wani yi kaza. To daga nan kawai shi har akwai time ɗin da aka kira ɗan jarida ya yi ma gwamnan jihar Kano tambaya. Mun ji ana zargin akwai wasu maƙudan kuɗi da ake fitarwa miliyan goma goma a kowace ƙaramar hukuma a jihar Kano. Miliyan nawa kenan? 44 duk wata. Ya ce shi bai ma sani ba.
Bai ma san hakan na faruwa ba, misali.
Shi gwamna?
Shi gwamna ya ce amma zai bincika. To da ya bincika ya gano ashe kuɗin ana tara su ne ma mai ubangida ne. Ce a ya aka ni ban sani ba, ina kuke kai kuɗin nan? Ce ai oga ya ce ai misali kana gwamna. To irin waɗannan abubuwa su suke kaiwa a zo a tsaya cak. Kalli jihar Kebbi, a lokacin da marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har ya bar duniya bai warware case ɗin jihar Kebbi ba. Don da ya warware, da yanzu ba maganar ba haka ya kamata a yi wa Malami ba. Misali, farko ya ce wa Malami, yi zamanka, da kai za mu ƙare tenure duka biyu, ba za a cire ka a minista ba. Amma tun farko Malami yana samun wannan, yana da niyyar ya tafi ya je ya takarar mai gwamna, ya ce a'a, ba naka bane, tare za mu ƙare da kai. To bincike da kuma da majiya mai tushe ta nuna irin a jaridance, in ka duba ka je a matsayinka na ɗan jarida, kai ma ka je ka bincika ga alƙaluma nan, aka zauna aka yi wata yarjejeniya tsakanin shi gwamnan yanzu Ƙauran Gwandu da Malami.
Nasir Idris.
Eh, cewar ok, to yanzu kai za ka taho, tunda ni ga abu yadda muka yi da shugaban ƙasa, to amma kai za ka nemi takara, zan yi funding, zan taimaka nima har ka zama, amma fa da sharaɗi tenure ɗaya za ka yi. Ni kuma idan Allah ya kai mu rai da lafiya shekarar 2027 sai na zo na Na nema.
nema.
To amma me ya faru?
Har yanzu baka bani ansar abin tambayar da na maka a baya ba. Magana ta cewa idan makamancin irin wannan an samu irin wannan scenario na cewa ka yi wa yaron ka kuma ya zama dan siyasa, ya ci zaɓe, ya yi komai da kuma inda gaba ya bijire, hakan butulci ne ko kuma neman yanci ne a siyasance?
To ai butulci miraratan hadda mai da yaji ma.
Butulci ne.
Butulci ne. Butulcin amanar da ke tsakanin juna za a ce, amma ba interest na demokradiyya ba. Na taimaka maka ka zama gwamna ko kuma ka samu wata kujera babba a sama, amma ga yarjejeniyar da muka yi. To idan har ba za ka iya riƙe wannan amana ɗin ba, to ai ka yi butulci kenan. To shi ya sanya dole kuma a yi butulcin, don saboda dama ba akan gaskiya aka ɗora abin ba ai. To butulcin ba marriage of convenience ba ne, marriage of inconvenience.
Wato ni a ban gane alamin abin da kamar ra'ayin nan naka yana tafiya yana dawowa. Kana kwangwaba kun baya a yayin da abin da nake nufi shine idan har maganar da kake ji a ranka cewa ka ce turbar da aka yi aka nada ko aka sa irin su Abba akan mulki, dama ba abu turba ta gaskiya ba, babu adalci wajen tsaida sa a matsayin 'yan takara.
Ra'ayi, abin da
Sannan kuma kai magana cewa barin Kwankwaso kamar butulci ne, butulci ne. So kamar kana nufin kenan ko ma wanne ne fara a ciki daidai ne.
Bari in gaya maka, Malam Muhammad, abin da ya kamata ka fahimta a demokradiyyance, ai tsarin na ce maka ba tsari ne mai kyau ba. Yana kawo, yana karya demokradiyya, yana raunana jam'iyya, yana sa waɗanda suke da kumajin su fito siyasa su ma su rasa muradi a siyasa. Wannan shine godfatherism da Turanci kenan, wato siyasar ubangida. Wannan is clear. Maganar tambayar da kake, a matsayin ni da kai mun yarjejeniya, idan na cika nawa baka cika naka ba, ka mun butulci, ka yaudare ni.
Ko da dan al'umma kai hakan.
To ai ko da koma me da ya tsakanin mu, idan ka san ba za ka riƙe wannan ba, sai ka dawo mun wani eh wa maganar da muka yi, kiɗa ta canza, rawa ta canza. Ka ji ɗaya kenan. In na koma kuma akan maganar ka.
Idan kuma Abban yayi, Abba yayi ƙoƙari.
Kai kana maganar Abba, tsakanin Abba ne da Kwankwaso, cewar ko
Akwai butulci a ciki ko babu?
Misali ne maka, gwamna ba ƙaramin kujera ba ce. An baka amanan al'umma, musamman sama da mutum miliyan 3 zuwa 4 a jihar Kano. To kaga idan kaga lokacin da za a zo a titsiye ka saboda kayi rantsuwa da Alkur'ani, a titsiye ka cewar me yasa ka bar kaza na faruwa, to dole kai za ka amsa, ba wanda zai amsa maka wannan hatta a kiyama.
Ka gane wannan da kyau, because tambayar da kai mani.
Ok, to da Abban bai san da cewa za a tashi ranar gobe kiyama a ce ya amsa tambayoyi akan mulki da ya ba, ya yadda ya amince aka tsaye da hai takara, aka yi masa komai da komai, ya ci zaɓe. Sai da bayan ya ci zaɓe yanzu tukuna hankali da kan shi ya gane cewa akwai haƙƙin al'umma a kan shi. Ranar gobe kiyama za a tashe shi ya amsa tambayoyi akan mulkin da ya yi. Siyasa, abin da na fuskanta da abin da nake kallo, idan za ka yi, ka yi, in ba za ka yi ba, kar ka yi. Abba Kabir Yusuf da ya san cewa ba zai iya ɗorewa da mai gidansa ba a siyasance, bai ma kamata ya nemi takara ba. Zumunci suke da shi sama da shekara 40. Ina zuwa, mutunci suke da shi, daraja suke da shi sama da shekara 40. Har kwatance ake gida gidan Kwankwasiya tsakanin Abba da wake da suna da Kwankwaso. Amma abin da Abba ya yi, kowaye mai gaskiya a cikinsu, ya raunana zukatan matasan 'yan siyasa, ya raunata zukatan dattawa 'yan siyasa waɗanda suke da imani, suke da amana, suke tunanin cewa za su iya ɗauko Al'amin Ciroma, zo kama da gwamna a jihar Adamawa. Suke tunanin za su kira Muhammad Suleiman Yobe, zo kama da gwamna a jihar Yobe. Suke tunanin ɗaukar Nuhu Muhammad, suke zo kama da gwamna a Jigawa. Suke tunanin wannan mai kallon mu da mai sauraron mu cewa za ka iya yin takara ta rep ko sanata a jihar ku. Abin da Abba yi, duk matashin Najeriya, duk matashi a Najeriya sai ya ji ba daɗi a ran shi. Dalili shine
Yayi na me?
Abin da ya shine, ko da daɗi ko ba daɗi, bai kamata ya fita daga jam'iyya ba tare da amincewa da sahalewar mai gidan shi ba, ba tare da kuma sun zo sun zauna da shi sun yi shawara ya sa mai albarka ka tafi ba. Siyasa addini ce, siyasa rayuwa ce. Wasu abubuwan ana ɗauka ne daga izina daga wasu abubuwa da ya faru. Idan a wata jiha wani mutum yana ji a ransa cewa zai ɗauko wane ya taimaka masa ya ci zaɓe, in ya kalli abin da ya faru tsakanin Kwankwaso da Abba, sai abin ya fita a ran shi. Saboda me? Ya ruguza makomar mu matasa a Najeriya, ya lalata makomar mu, ya lalata duk wani buri da muke da shi a siyasa. Saboda me? Idan har tsakanin Abba da Kwankwaso za a samu rashin jituwa har Abba ya fice daga jam'iyya, magoya bayan su fito su iya sukar Kwankwaso.
ya fice,
So ina kuma ga sauran matasa da suke tunanin yau sanatan su zai iya zuwa ya mara musu baya, to ba su fito dan majalisar jiha? Ina kuma ga gwamnoni waɗanda suke tunanin cewa za a mara musu baya?
yanzu ai kaga idan Yanzu kaga mun taho gangara ne. Wannan points ɗin da kake kawowa su ne na gaya maka tun farko, tun fil azal, tun ran da aka zana siyasar Ubangida, ba a kwashewa lafiya, ba a taɓa kwashewa lafiya ba. Saboda haka abin da ya faru tsakanin Abba da Kwankwaso yana daga cikin abin nan jerin record ne. Ba a taɓa kwashewa lafiya ba, Malam Muhammad. Na kawo maka misalai. Ko a kudanci, dubi abin da ya faru tsakanin Wike da tsohon gwamna Amaechi, Rotimi Amaechi. The same abin da ya faru tsakaninsu yanzu ko yana faruwa tsakaninsa shi Wike da Fubara. To ko ina ka shiga a siyasar Ubangida, babu gaskiya a cikin number
Siyasar Ubangida, ina zuwa, oga. A siyasar Ubangida akwai halacci a cikinta. Akwai wuraren da ake halacci, akwai kuma wuraren da ba a halacci. Misali, bari in baka misali. Ka je ka ɗauki jihar Borno. Jihar Borno, Baba Gana Umara Zulum shine gwamnan jihar Borno. A wajen waye karɓa? A wajen Kashim Shettima. Kwanakin baya a jihar Gombe aka je ana ƙoƙarin endorsing Tinubu, babu Kashim Shettima. Me ya faru a wannan lokacin? Mutanen Zulum ne suka wargaza taron. Saboda me? Sun san cewa Kashim ba abin da bai musu ba, ba abin da bai yi ba na tabbatuwar Zulum a matsayin gwamnan jiha. Likewise, wanda za a tseda, wanda Kashim da Zulum yanzu za su zo su tseda, mutum ne da zai zo yi musu solidarity, ba ka taɓa jin wata matsala ba. Saboda me? Akwai amana. Zo taho jihar Yobe. Jihar Yobe, gwamna Ibrahim Gaidam da ya gama, ya yi shekara kusan 10. Babu wani gwamna a farar hula da ya shekara 10, saboda ya ƙara wata ne ya zo ya shekara 8. Da ya zo da ya kammala, wa ya ɗauko? Mai Mala Buni ya ɗauko. Da ya ɗauko Mai Mala Buni, yau kusan shekara 7 zuwa 8, shekara 7 da kusan shekara 7, Mai Mala Buni tun da ya hau kan mulki bai taɓa sukar Ibrahim Gaidam ba, bai taɓa cin mutuncinsa ba.
Bai taɓa kuma ba zai taɓa bari a ci mutuncin shi ba. Ka san me yasa?
To bari ma tambaya.
Ina zuwa, ina zuwa. Ka san me yasa?
Eh.
Saboda ya san halacci, ya san amana. Sannan kuma ba fa aikin ba ne ba a yi ba, ko ba a aikin ba ne, ko ba wai abubuwa ake a ɓoye wanda mutane ba su sani ba ne. Komai ɗin a fili yake, kawai amana ce da gaskiya. Shi sa mutanen da suke wannan jihar.
To ko ka san dalilin da ya sa ka kawo wannan jihohi guda biyu wanda su 'yan uwan juna ne ka kawo? Ka san dalilin da ya sa har aka samu irin wannan? Daban yake da maganar da muke yi.
Eh, a siyasar ubangidan ce.
Ina zuwa, ina zuwa, zan kai ka. Ai a misalan da nake kakkawowa, da na taho zaka ji na taɓo su. Ni abin da na sani shine siyasar cancanta daban take da siyasar ubangida. Lokacin da Kashim Shettima ya gama zangonsa biyu, zai yi bye bye da jihar Borno. A daidai lokacin, kar ka manta, duk 'yan takarkarun da ke gurin babu wanda ya kai Professor Umara Zulum cancanta. Ina son ka gane.
Ina jin ka, eh.
To a lokacin da kamar ka ɗauki ƙwarya ne ka sa ma abokin rufinta birminta ko
Ka sa ta a cikin gurbinta.
Daidai. To abin da ya faru kenan ɗaya. Na biyu, lokacin da Gaidam ya yi sallama da kujerarsa, a lokacin nan da ya yi kuskure wajen wani abu ya zo ransa ya ce ba zai bi cancanta ba. Mu ɗauka Mai Mala Buni. Mai Mala a lokacin nan ya fi kowa cancanta da wannan kujerar. Saboda me? Ya fi kowa sanin jam'iyya, ya yi ma jam'iyya hidima daga grassroots. Da wahala a arewa maso abin a arewa maso gabas ka samu wanda ya yi wa jam'iyya hidima, wanda ya faro daga grassroots, wanda ya bi matakai ɗaya, biyu, uku har ya kai inda ya kai kamar Mai Mala Buni.
Sosai.
To a daidai lokacin da Gaidam aka samu akasi, ya bi wata hanyar cewa bari ya ɗauko wani irin cikin sabbin yanka rake, 'yan kantawaye, to da ba wannan maganar ake yi yanzu ba. Amma me ya faru? Sai aka ɗauko wanda aka san zai iya fitar da kitse daga wuta aka ɗora. Ka ƙara jin wani tarnaƙi a ciki?
Babu. So amma misali yanzu mu ɗauki abin da yake faruwa a jihar Kano nan, bisa dukkan halamu da kuma abubuwa da suke faruwa irin waɗannan jihohi shine muna tunkarar zaɓen shekara ta 2027. Ƙasa da kusan shekara ɗaya da kusan wata ɗaya kenan, February za a gudanar da zaɓe shekara mai zuwa. Kamar misali Kwankwaso, Abba ya zo ya shiga jam'iyyar APC ko yana shirin shiga jam'iyyar APC. Ga irin sittin mutanen da suke cikin wannan jam'iyya, ga shi babu ubangida, sai dai wanda za a zo a ci daɗi lafiya tare da su, ko ba haka ba? Waɗanda za a zo a ci daɗi lafiya nan tare da su, na ga an fara ba wasu mukami. Za a ci daɗi da su lafiyan, sannan kuma za su yi aiki a kawo abu wannan kujera?
Wato ka san wani abu ne?
Eh.
Siyasar jihar Kano wata siyasa ce wadda ba ka sanin cikinta, saboda siyasa ce daban da sauran siyasosin jihohin arewa, by extension ma Najeriya. A yayin da jihar Lagos take da nata salon a matsayinta na jagora, to haka jihar Kano. Saboda haka duk wani calculation da ake yi yanzu, a last minute zai iya canjawa, saboda abin da ke faruwa a jihar Kano yanzu, jihar Kano fa abin ɗan ƙiris ya rage a ce an koma kamar a shekarar 1971, 1971, abubuwan da suka faru, kar ka manta. To saboda haka, wato har ma na ji wani ɗan jarida na cewa idan kana ƙaulani kar ka shiga. To yi amfani da wani. To me? Saboda yanzu a jam'iyyar ma ta APC, wannan automatic ticket ɗin nan da ake magana cewa leader na party yana da shi, to an ma cire shi. Ina gwamna ga jam'iyyata, to bai zama ina da automatic ticket ba, dole sai an yi mai primaries. To shi kuma Abba yanzu ya shigo, kuma ko ba komai a matsayinsa in ya shiga APC shine jagora, shugaba na jam'iyya, leader kenan a jihar Kano, amma ya san birbishinsa akwai masu garin.
So kaga a nan it is just too early mu ce mun fara tunanin 'yan a ci daɗi lafiya za su kai ko ba za su kai ba. Kaji ɗaya. Sannan kuma 'yan mu kuma muke da grassroots, su kuma shin su ma za su haƙura? Shi Bakano siyasarsa daban take a arewa maso yamma da kuma siyasar da ake takawa a gabas da kuma tsakiya. To saboda haka abinda nake ƙoƙarin gaya maka a dunkule, na yarda ɗaiɗaiku da ka kawo su sun cimma nasara, kaji ɗaya, amma kaga ba su kai 1% na abubuwan da suka faru ba. So saboda haka 99% na godfatherism ko siyasar ubangida a Najeriya is not working. Ɗaya. Na biyu, tsakaninsu su da su ya su su ne ma junansu butulci saboda ba a turbar gaskiya aka ɗora ba. Biyu. Na uku, don mutum ya daka tsalle ya shiga wata jam'iyya, to dama haka aka yi hasashe. Wannan shine abin da nake.
Masu sauraro, lokaci ne kawai zai iya tabbatar da menene zai faru a siyasar Najeriya da kuma jihar Kano. Kada ku manta dai, Abba Kabir Yusuf shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, kuma yanzu haka ya shafe kusan sama da shekara 2 kenan akan karagar mulki. Yanzu haka zai tunkari zaɓen shekara ta 2027. Babu Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, babu wasu daga cikin jigajigan 'yan jam'iyyar NNPP waɗanda aka yi waccan tafiya tare da su, waɗanda suka kasa suka tsara su, wato suka tsare sannan kuma suka raka. Haka zalika daga ɗaya ɓangaren kuwa ita ma zan iya cewa akwai abokanan aiki da kuma waɗanda za su iya taimaka masa wajen samun nasara a zaɓen da za a gudanar kenan a ranar shekara ta 2027. Lokaci ne zai iya tabbatar da menene zai iya faruwa a zaɓen da za a gudanar kenan a shekara ta 2027 da kuma sauran zaɓuka daban-daban a faɗin Najeriya. A madadin shi Al'amin Ciroma da muka kasance tare da shi, sunana Muhammad Suleiman Yobe, sai Nuhu Muhammad muke ca mu kasance da ku a wani shirin namu na gaba.